Kasuwanci uku da za ka samu kuɗi nan take. Dama shi kake jiran ka ji na ce ko? Alhaji, babu wannan kasuwancin. Ni ba motivational speaker nake ba. Baki na in baka shawara da ta shafi kasuwanci da abin da yake faruwa da gaske, da abin da na ga ya faru, da abin da ya faru a kaina, da abin da ya faru da abokan kasuwanci na, shi zan faɗa ma. Amma wani kasuwanci da zaka je kana faɗa ma mutane ga kasuwancin da zaka yi kullum ka samu ribar kaza, babu wannan kasuwancin. In har ka ji wani ya ce maka, to sa'a ce ya samu, kuma wannan kasuwancin ka kalle shi zakyau, zai iya samun matsala. Balma masana na cewa duk kasuwancin da zai iya baka kuɗi nan take, to ka ji tsoronsa. Da haka ana gina kasuwanci ne sannu-sannu tare da 'yan ƙalubale da ake fuskanta har a yi nasara. Sannan ba wani kasuwanci da zai miƙewa face yana da ƙalubale. Saboda haka ka guji irin wannan shawarwari. Wato motivational speakers ga sunan sun yawa, ka je sun sa ma kuzari, kana farawa ka je ka cimma babu riba, sai ka dawo kana cewa kai ƙarya suke yi. To dama laifinka ne. Waye ya ce maka akwai wani kasuwanci da yake haka? Duka wannan daɗin baki ne kawai da za a zo a baka. Ina fatan wannan shawara za ka karɓe ta, da ni da kai Allah ya sa mu yi nasara.